من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan wuni na Litani 24 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, daidai da 25 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna wannan haraba ta wannan masallaci da ke Sabana Bank a cikin wannan gari na Sokoto, inda muke haɗuwa cikin wannan wata mai albarka domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara wa gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah shi muna muwafaka kuma ya rubuta mana kyakkyawan sakamako, duk masu jagoranci da masu aiwatarwa da masu taimakawa. Muna cikin Suratun Nahal, mun kwana aya ta 69, za mu tashi ta 70 insha Allah. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير.
Ina ganin mun yi ta ashe ta gaba. Ci gaba.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana ni'imomin da ya bana na halitta, sannan kuma yana bayyana ni'imar da ya muna ta.
Ta fifita sashin mu akan sashi. Yace wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashi a cikin arziki. Allah ya yi ku da talakawa da masu hali. Ja'ala minkum ghaniyan wa faqira. Allah ya yi ku kashi biyu, akwai masu wadata ta dukiya, akwai masu matalauta. Wa hurran wa abada. Sannan ya yi ku wajen fifiko, wani bawa wani ɗa. Kaga duka fifiko ne. Wanda ke da kuɗi ya yi wanda bai da kuɗi arzikin kuɗi, ko ba haka ba? Shi kuma wanda yake bawa, wanda adda ba bawa ba, ya yi bawa arziki na ɗaya wuce. To wannan a cikin sha'anin zaman duniya kenan. Allah ya fifita wani, ya bashi kuɗi, wani kuma yana talaka. Wannan fifiko ne na arziki na duniya. An fahimta ko? Sai Allah ya ce faman lazina fuddilu, to wayannan da aka fifita ɗin nan da arzikin nan ko kuma yancin nan, ba su kasance biradi rizqihim, masu mai da arzikin nasu ba, alama malakat aymanuhum, akan wayanda damammakinsu ta mallaka. Fahum fihi sawa, su zama duk ɗaya a cikin arzikin nan. Allah ya yi mu kamar yadda ya gabata, masu hali da talakawa, bayi da 'ya'ya. Wane ne ke mallakar bawa cikin wayannan kashi din? Masu hali ko suke mallakar wa bayi, galiban suke mallaka. Duk da ana ya samun talaka ma bai da kuɗi ya mallaki bawa, amma dai inda har yana da bawa, ai yana da wani abu. Yawwa, to saboda haka tsakanin su masu ga dukiya ga bayi sun mallaka. Mutum Allah ya bashi dukiya ga kuma bayi yana da su, to yana iya cewa da shi da bawan nan duk ɗaya suke a dukiyar nan. Ya ɗauki a abin nan ATM ɗin shi ya ba bawan shi, ya ɗauki cek ɗin shi ya aje inda bawan shi ke gani, ya ce duk sanda kan buƙaci wani abu, duk ɗaya muke da kuɗin nan, duk sanda kan buƙaci wani abu ka je ka ɗauki ATM, ka je ka ɗauki cek ka cika, ka je ka ɗebo. A yana yiwa ai mutum ma ko ɗan shi ai bai ma haka nan. Ɗanka da ka haifa ba ka yiwa ka ce mishi ga inda naka aje kuɗi, duk sanda ka so ka je ka ɗebo. Ai ko yana ganin sai ya riga ka ko? To me yasa Allah yana tambaya, me yasa ba ku baishe su da ku da su duk ɗai? Eh, saboda Allah ya fifita wannan akan wannan, domin da shi wato mai gidan da bawa ba ɗaya suke ba. Shi mai gida shi ke da abu ko? Shi ko bawa ma'aikaci ne, ƙarƙashi yake, bai yiwa a ce a maishe su darajar su guda. Da wannan misali ne Allah subhanahu wata'ala ya buga mana tsakanin masu bauta ma gumaka tare da Allah. Sun ce Allah Allah, gunki Allah. Ana bauta ma Allah, ana bauta ma gunki, ko kuma a bauta ma gunki, shi ko ya kai su can ga Allah, shi ko Allah ya ba su lada. To a nan kaga sun daidaita wa, sun daidaita mai matsayi da wanda bai da matsayi babba. An fahimta ko? Wato sun daidaita Allah da ya halicci kowa da kowai, ya halicci ba da komai na arziki, dan duk arziki yana hannun shi, sai suka daidaita shi da gumaka. To shine Allah yake nuna musu cewa yanzu kuma ba ku yadda a yi muku wannan rashin adalcin, ba ku iya daidaita kanku da bayinku, to ya za ku daidaita Allah da bayin shi? Kun yi adalci? To haka tambaya ce ta hankali, kai ma ka gane cewa wato mai bauta ba wani Allah ya gane cewa bai yi ma Allah adalci ba. Abin da bai so ga kan shi ne, shi ne yake jinginawa ga Allah gaba ɗaya. Ai kai da kan mallaki bawa ba kai ka halicce shi ba, ko ba haka ba? Amma baka yadda ka yi tarayya da shi ga komi naka ba. A ce matarka da kai da shi duk ɗaya, bawan naka shi ma yana buƙatar ta je ganta kawai. A ce kuɗinka da kai da bawanka duk ɗaya, a daidaita ku, haƙƙin matsayinku guda, haƙƙin ku guda cikin abun nan da kake da shi. To wannan ma ai yafi sauƙi bisa ga a daidaita Allah da bawa, kuma bawan ma ƙasƙantacce gunki. A ɗauki haƙƙi mafi daraja Da Allah ya halicci bayan shi saboda shi shine bauta, a ce a yi ma Allah, a yi ma gunki. Shi Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wannan shine abin da yasa Allah ya halicci mutane da aljannu. Ban halicci mutane da aljannu ba sai dan su bauta mani. Ba abin da nake so in ba wannan ibada din ba. To saboda haka wannan ibada ita ce tushen da ta sama aka yi duniya da sama da ƙasa. A ce a ɗauki wannan haƙƙin na Allah da yake ɓanta da shi a ba wani abu can shirme, gunkin da la yasma'u wa la yabsuru wa la yatakallam wa la yataqaddam wa la yata'akhkhar, bai ji, bai gani, bai magana, bai ƙara gaba, bai dawowa baya, da inda aka aje shi ko shekara na aka yana nan wurin nan. A ce shi za a daidaita da haliku wanda ya halarci sama da ƙasa. Wannan ana karantar da masu wannan abu ne. To ba masu bautar gunki kawai ba, mu dawo ga kanmu, tana shafar mu da yawa da yawa. Ga dokar Allah, ga dokar wani bawa cikin bayan Allah, sai mutum ya ga dokar wani ta ta Allah girma a wurin shi. In kana ganin dan yana baka kuɗi ne, ko dan yana gaba da kai wurin ma'aikata ne ko wurin mulki, to kuma shi ma ai akwai na gaba da shi, shine wanda ya yi shi ya yi ka. Saboda haka haƙƙin nan na da'a shi ma yana cikin abin da dole ne a bambanta Allah da sauran bayin shi. An fahimta ko? A bambanta Allah da dukkan wani bawa. In Allah ya ba da umarni, to umarnin shi na kan na kowa, babu wanda za a ɗora umarninsa bisa ga na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna a san girman Allah kenan saboda girman kowa, shine Allah ke karantar da mu. Haka nan miji da matarsa, ita ma ta sani girman Allah na gaban girman mijinta, balle tsakanin shi miji ga matarsa ya ga girmanta ya yi girman doka Allah. Wani gashi Allah ya haramta abu a gida, amma sai ya bar matarsa ta yi ta yi don bai iya mata magana. To ai abu ne ka san da yadda yake, ka yi magana kuma ya zama jidali. Wai matar shi yake tsoro kenan, wai kada ya magana abu ya zama jidali. To ka yi sake, baka sanar da ita Allah ba, kai ma baka san girman Allah yadda ya kamata ba. Wajibi ne kai da matarka ku san Allah, na magana Allah tana gaban ta kowa. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq faman allazina fuddilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Sai ce afa bi ni'matillahi yajhadun, yanzu da ni'imar Allah suke musu, kamar dai da ya gabata. Shi Allah da ni'imarsa da ya halice ku ya ba ku komi, ba ku yadda ku can gana ku arziki da ya ba ku koyi tarayya da na ƙasa da ku ba, amma sai kuka zo shi Allah wurin haƙƙin shi kuka haɗa shi da wasu. Kenan ni'imar ma da ya muku kuna musun ta ba ku gode ba. Wannan butulci ne, Allah ya kare mu. To sai Allah ya ce
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Allah ya kawo wani karantarwa har yau, ya ce wallahu ja'ala lakum, Allah ya sanya muku min anfusikum daga kawunanku, ya sanya muku azwajan, abokan gami, mata, ku maza kenan, ya ba ku matan da za ku zauna da su. Kuma mata Allah ya ba ku abokan gami maza wayanda za ku zauna da su ku yi zaman aure. Ai kowa Allah ya ba shi wani ko? To kaga wannan ni'ima ce. Yin mu kashi biyu ma, maza da mata, don mu haɗu mu ɗebe ma juna kewa, mu taimaka ma juna, mu samu haihuwa da ƙaruwa. Wannan ma ni'ima ce.
Kamar yadda ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Waccan aya tana ƙara bayyana wannan. Wa min ayatihi yana daga cikin ayoyin Allah da ake gane matsayinsa da girmansa da ni'imar da ya yi. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da ya halitta muku mata daga kawunanku, ma'ana daga irinku. Allah ya mu maza matan auren da za su aura mutane ne, kai mutum ita mutum, ba a yi ka ka auri macijiya ba, ko kunama, ko kura, ko zakanya, ko kwaɗanya, ko karya, ko tunkiya, ko shanuwa, ko mi raƙuma. A ɗaura maka aure da raƙuma, ta ina za ka aje ta? Allah ka ta wala. Kaga ba irin naku ba ne. Wannan yana daidai da irin waccan kalma, ba sai mun kawo ta ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya mu'mine baiwa da ya aiko musu manzo daga irin su, mutum dan uwansu. To shi ma nan ja'ala an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, anan kuma wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Haka dai Allah ya baku daga irin ku, yace min jinsikum wa nau'ikum wa ala khilqatikum. Allah ya baku abokan zaman aure cikin jinsin ku, jinsin halitta, ku mutane su mutane, wa nau'ikum kuma nau'in halittarku, wa ala khilqatikum daidai da halittarku. Kaga babu sabo da irin kwanciyar hankali tsakanin mutum da dabba a ce su a miji da mata, babu daidaito a wurin. Amma aka yi ta duk komi siffar tahiyar ku, rayuwar ku iri guda. Azwajin ɗin nan yace zaujur rajuli huwa thaniyatuhu. Idan aka ce zaujuka ana nufin thaniyatuka, ta biyunka, wato da kai kadai ne in baka da ita, to da ta samu sai kuka zama, ka zama zauju, ta zama zauju. An fahimta ko? Ka zama kalarta, ita ma ta zama kalarka, ta zama irinka, ka zama irinta, shine zauju. Shi to kenan wanda bai da ita ba bai zama zauju ba ko? Ya zama mi? Single in ji turawa ko? Za a ce mai single. Da Hausa fa gwauro, ko haka ba a ce mishi ba gwauro? Kai, ai kaga dai bai haɗu ba kenan a wannan ɓangaren, a wannan ɓangaren bai haɗu ba. To ita ma fa in ba ta da miji sai a ce gwabruwa. To saboda haka ba a samun kalmar zauju din, wato nau'i da nau'i, sai kun yi aure sannan a haɗa ko sai ku zama zauju, zaujani. An fahimta ko? To saboda haka Allah ya ce ni'ima ce ya muku da ya muku wannan wato abin. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda, kuma ya sanya muku soyayya tsakaninku, wa rahma, da tausayin juna. Soyayya tun farko ana akanta har a haɗu a zauna, yau da gobe tana iya ci baya saboda wasu abubuwa da ake so suna iya rarragewa. To amma ita rahamar fa tana nan, kamata kawai sai dai ta karuwa, musamman idan aka samu haihuwa ko sai a riƙa samun tausaya ma juna da tausaya ma abin da aka haifa, sai ya ƙara danƙon a ci gaba da zama tare. To shine ya ce nan wato da ya halitta, da ya sanya muku mata daga nau'in ku, waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, kuma ya sanya muku banina, ‘ya'ya maza, wa hafada, da ɗiyan mazan da ɗiyan ‘ya'yan, jikoki kenan. Allah shi ya baku su duka min azwajikum, daga matanku. Shine waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah bayan ya ba ku matan da za ku aura, kuma mata an ba ku mazan da za ku yi aure da su.
To a tsakanin nan naku sai ya ba ku ɗiya da ɗiyan ɗiyan. Ɗiya da mi kenan? Ɗiya da jikoki. Wannan banina jami'i ne na ibnu ko? Shi ko hafafi da shi ne ɗan ɗa namiji. Amma in ɗan ɗiya ne mace sai a ce mi? Sibt. Sibt ɗin kenan. Shi yasa jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ake ce musu sibda rasulillah. Jikokin manzon Allah ta wajen ɗiyan shi mata. Shi da ke can wal asbada a cikin suratul baqara da wasu wurare. To saboda haka nan Allah na faɗin ni'imar da ya bamu. To cikin ni'imomin sai ya ce ya bamu matan da za mu aura, ya bamu abokan zama, ni'ima guda kenan. Na biyu, da muka yi auren muka zauna sai ya bamu ɗiya tsakaninmu, ni'ima ta uku kenan. Bayan ɗiyan kuma sun samu sai suka zama ɗiya maza, ni'ima ta uku kenan. Bayan haka kuma sai ya ba mu jikoki, ɗiyan namu su ma suka haihu. Kai, an ci gaba ko ba ci gaba ba? An ci gaba. To a nan ni'imar da ake bayarwa ta wannan layi tana iya bambanta da ni'imar samun ɗiya mata da abin da ɗiya matan za su haifa. Ba don an rena haihuwar ɗiya matan ba, an fahimta ko? A'a, na ana sa a gwada muna muhimmancin samun ɗiyan maza da ɗiyan mazan kuma su haihu. Domin ka samu ɗa namiji za ku ci gaba da zama tare aiko, ba za a aure shi a kai shi wani wuri ba, sai dai ya auro ya ƙaro ma gidan yawa. Amma in ɗiya mata ne sai a kwashe su a kai su wani wuri, kaga gida ya ragu a wannan layin, a wannan layin, a wannan fuska ɗin. To amma shi ɗa namiji yana nan tare da kai, sai kuma ya je ya ɗauko ɗiyan wani ɗaya, biyu, uku, har huɗu ya kawo ya ƙara muku. Kuma in suka haihu naku ne, wayancan kuma in suka tafi wani gida suka haihu ɗiyan wayancan ne. Banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Haka Ibn Malik ya faɗa, yace ɗiyanmu, ɗiyan da ɗiyanmu maza suka haifa su ne ɗiyanmu, su ne asibai, suke cin gado. Wa banatuna, amma su ɗiyanmu mata, banuhunna, ɗiyan da sun ka haifa, abna'ur rijali, ɗiyan wasu maza ne can a ba'idi na nesa. Kaga wannan fuska ita ce nan Allah ya bayyana muna. Saboda haka ashe ni'ima ce ka samu ka yi aure, ni'ima ce ka samu haihuwar ɗa namiji, ni'ima ce ɗan naka ya samu haihuwa, domin duk abin da yanzu ana nan cikin gida. To ba an rena wancan layin ba ne, ba an ce bai da amfani ba ne. Shi ma wata rana za a yi mai nashi biki a ce shi ma ga amfanin shi. An fahimta ko? Shi ma yana nashi muhimmanci, amma yau ana magana ne da wannan layi, ana son mu gane wannan ni'ima da Allah ya bamu. Yasa da Allah zai ba Annabi Ibrahim haihuwa, bayan ya yi shekaru da matarsa ba su haihu ba, sai Allah ya bashi me? Wa basharnahu wa basharuhu bi Ishaqa wa min ba'di Ishaq Yaqub. To sai mu ɗauko ayar da kyau. Wala qad
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Na'am.
قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق.
An samu da kenan.
فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Allahu akbar. Alhamdulillah, Allah ya hidda ka yadda ka hidda mu. Kaga alaramma ya kawo mana wannan ayoyi, abin da ya kamata din kenan. Saboda haka lokacin da bakin nan suka zo wurin Annabi Ibrahim za su ba shi bishara za su je su halakar da mutane Annabi Lut. To ya ba su abinci ya gabaici, hankalin shi ya tashi. Sai suka ce mishi kakka damu, mu fa aikin da muka zo yi a aike mu ne wurin mutanen Lutu alaihi salatu wassalam dan mu halakar da su. To matar shi na kusa sai ta yi dariya ta jin daɗi. Fa basharna ha bi Ishaq, sai muka yi mata albishi, to ke ko zaki haihi da Ishaq. Kaga a gidan an samu mi haihuwa, dama suna zaujani mata, miji da mata, yanzu sun daɗe ba su samu haihuwan nan ba. To yanzu aka ba su bisharar za su samu haihuwa, kuma me za su samu? Ɗa namiji.
Kuma wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqan shi ma zai haihi ɗa Yaqub. Sunan take aka ba su wannan bishara. Kaga ni'ima ce ko ba ni'ima bace? To duk wanda ya samu wannan ya gode ma Allah, kuma ya bi Allah da wannan ni'ima tashi, ya zama da shi da matar tashi su san addinin Allah, da shi da matar da 'ya'yan su ji tsoron Allah, su bauta ma Allah. Sannan abin da ɗiyan suka haifa maza, su ma hadun naku ne, ku Allah zai tambaya su. To ku riƙe su, ku ɗora su kan tarbiyyar musulunci, su samu tauhidi ingantacce, aƙida ta zama ingantacciya. Shine godiya da za ku yi ta farko kenan. Sannan a koya musu ibada wadda take sunna ce tsintsa, babu bid'a. Sannan a koya musu kyakkyawar mu'amala, ba zalunci. Wannan shine ya zama sun zama muku wato ni'ima tabbatacciya kenan har aljanna. Shine idan aka je aljanna sai a ce to wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Me yafi haka daɗi a ce mutum da shi da matar shi ko matan shi da ɗiyan shi da suka haifa suka rayu a hannun shi? Domin wancan ɗiyan kasan dama mun ce sun tafi suna wani gida, su ma can ana ci ana wannan jin daɗin, ana ci ana ci gaba. To amma wayan gane da suke hannunka, aka ce wanda duk suka yi imani, zuri'a su suka bi su akan imani, za mu haɗa su can gidan aljanna, za su yi maƙotaka, kuma ba tare da wani ya rage aikin wani ba, kowa na jingina ga aikin da ya aikata. Kenan wannan zuri'a da ake bamu ni'ima ce, amma fa akwai buƙatar imani tsakanin nan, a tabbatar da an inganta shi, a tabbatar da kuma an tahi akan tarbiyya ta musulunci. Allah shi bamu. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Sannan ya ce wa razaqakum min at-tayyibat. Kuma sai Allah ya azurta ku daga abubuwa masu daɗi. Bayan wannan ɗiyan da aka samu, ga gida ya samu, kuma Allah ya rufa muku asiri, akwai hanyar da ake bi a ci abinci. Dama ba a ce ka yi auren batun farko. Ka san me tushen samun zuri'an nan? Me tushe auren ko? To dama kafin ka yi aure an ce manista da'a, ko ba haka ba? Manista da'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Wanda dai samu dama wato ɗaukan nauyin aure, to shi yi ƙoƙari shi auren nan. To ya zama kana da hanyar samun abinci, to ko ka bi hanyar ka samu, Allah ne azurta ka. So wannan arzikin ma da ake baka kake ta kawowa ana ci gida, a ci a sha, a ci a sha, kwana nawa, wata nawa, shekara nawa, shekara da shekaru, Allah ya hore maka hanyar da kuke ci kuke sha. To ka san wannan ni'ima ce, ka ƙirga ta ta zama layi bisa sauran wancan da suka gabata. Sai Allah subhanahu wataala ya ce afa bi ni'matillahi ko afa bil batil yu'minun. Shin yanzu wayanda Allah ya ma wannan ni'ima da barna da ƙarya za su yi imani? Me ƙarya? Bauta ma wani wanda ba shi ba. A ce yanzu kai saboda Allah, kai da Allah ya baka har ka samu matar da za ka aura, halitta Allah, kuka zo kuka zauna kuka haihi yaya, Allah yana baku abin da kuke ci, kuna ci kuna sha, amma duk ƙarshe wannan godiyan mai za ku yi ma Allah? Ku zo kuna bauta ma wani wai gunki, ku zo kuna bauta ma wani ko mutum ne, ku zo kuna bauta ma wani kuna ganin kamar wai ta hannun shi arziki ke zuwa. Wannan bai daidai ba. Wato kun yi imani da ƙarya kenan. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Yanzu da ni'imar Allah suke butulce ma. Yanzu ya kamata mutum ya zama bai gode ma Allah ba ga irin wannan, wanda ke da irin wannan family a ƙarƙashinsa, ya zama ta shi da family ɗin shi bautar gunki suke yi. An gode ma Allah? Ba a gode ma Allah ba. Wannan shine darasin da Allah yake bamu, wanda wajibi ne mu ba shi haƙƙinsa. Ay yajhadunaha wa yasta'inuna biha ala ma'asiyatillah. Mutum ya kama amfani da ni'imar Allah ya tura 'ya'yansa suna saba ma Allah, ya ɗauke su ya je da su wurin bautar wani Allah, ya ɗauke su ya je inda ake cewa Allah na da ɗa, ana rawa ana kiɗa ana taɓi da shi da ɗiyan shi da matan shi, wai a cikin coci ana cewa Allah uku ko Allah kaza yana da ɗa. Wannan bai daidai ba. Allah ya kare mu daga wannan mutulci na kai zuri'anmu wurin aikin da Allah ya haramta. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا، ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Wani malami ke ce hal hadha illa azlamu zulmi wa afjaril fujuri wa asfahi safa. Wannan ba komai ba ne mutum ya tattara da shi da zuri'a su je suna shirka in ban da zalunci. Zalunci ne babban zalunci, mafi zalunci, fajirci ne mafi girman fajirci, wauta ce mafi girman wauta. Allah shi raba mu da ita. Allah ya ce wa ya'buduna min dunillah, kuma su mushrikai suna bauta ma wani koma bayan Allah, ma la yamliku lahum rizqa, wanda bai iya mallaka musu arziki, minas samawati ko daga sama, wal ardi ko da ƙasa, shay'an ko kaɗan. Wannan da suke bauta ma wanda ba Allah ba, yana ruwan sama? Bai yi. Yana fidda tsiri a ƙasa? Bai yi. Yana kawo iska? Bai da. Yana da ranar da za ta ba shukan nan abin nan abin da sinadarin take so? Babu. Yana da ruwan da zai ba abin da ke gare shi. Ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an, sai ce wala yastadi'un, ba su iya kawowa kuma. To amma kuma suka zo suna bauta musu, suka mance da Allah da ya musu wannan ni'ima. Allah ya kare mu daga shirka. Shi yasa Allah ya ce fa inna shirka la zulmun azim.
إن الشرك لظلم عظيم.
Lalle shirka zalunci ne babba. Don haka duk wanda ka kwatanta da Allah, ka ɗauki tsarin shi ka na Allah, to ka sani fa ka yi zalunci. Kuma wannan zalunci duk wanda ya mutu da shi shine Allah ya ce bai yahi mashi. Allah shi kare mu. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Shine Allah ya alƙawari ya ce lalle Allah bai gafara idan aka yi mutu ana shirka da shi. Duk wanda yake shirka da shi ya mutu bai tuba ba, Allah bai gafarta mashi. Shi ake nufi. Amma wanda ya tuba kafin ya mutu, kafin ya ga mutuwa garin da garin, to Allah fa zai yahi mashi. Amma wanda ya mutu yana shirka, babu sauƙi tsakanin shi da Allah. Allah shi kare mu, saboda yayi mugun zalunci jama'a. Allah ya gama komi ka kama bauta ma wani. Allah ya kare mu. Allah ya ce wala fala tadribu lillahi al-amsal.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku buga ma Allah misalai. Menene misalai? A zo duk wani kwatanci da za ka kawo ka ce shi ne hujjar da yasa kake bauta ma wani wanda ba shi ba, shirme ne. Wani misali, me amfani wannan misali? Wato ka ce Allah da gunki sun zama daidai, kaga misali kenan. Nan ya yi faɗi kalmar misali, malamai suka ce amma yana nihin tashbihi. An gane ko? Fala tadribu lillahi al-amsal, fala tushabbihu Allah bil awsan, wala tushabbihu Allah bil makhluqat. Shine ma'ana, kar ku kamanta Allah da wasu halittu nashi. Duk wanda za ka fake ka bauta mai wai don shi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, shirme ne. Duk kazan nan ba nashi ba ne, shi ma ba na kanshi ba ne, bai mallaki kanshi ba. Akwai wanda ya yi shi, ya ciyar da shi, shi ma ya yi masa wurin kashi da wurin fitsari, in mai rai ne. In ko gunki ne da ma shirme ne, ice ne ko dutse aka kawo aka yi kwaskwarima, aka hitar mishi da wasu alamomi, aka kwatanta halittar shi da halittun da Allah ya yi. Wai maimakon a bar shi gudun bulu icen, sai aka ce bari a yi mai ya yi kama da mutum. To in ya yi kama da mutum sai mi? Sai kuma a bauta mashi. In haka ne a je a bauta mutumin din mana wanda yake da rai. Amma wai shi yana gundun bulin shi na ice ko na dutse ko wani abu, sai a zo a sassaƙe shi, a hitan mai da ido da kunnuwa da alamomi na halittar mutum. To ai wannan ma iyakar dai rashin hankali kenan. Kaga dai wannan ma tashbihi ne aka yi, sai da aka kwatanta shi da halittar bawan Allah mutum mai rai, sannan kuma aka ce wai ya cancanta a bauta mashi. Akwai wanda su wai bautar farji suke bauta ma a nasu ɓangare, farjin mace, saboda wai su sun lura da cewa wannan na'ura tana da matuƙar muhimmanci, domin da ita ake Ƙyanƙyasar mutane da sauran halittu, duk wanda aka same shi, to ta wannan wuri aka samo shi. Aiko wurin nan na da muhimmanci, don haka ya kamata a bauta mashi. Allah ya zawage ya ga shirme da wata kenan. Eh, lalle yana da muhimmanci. To waye yi shi? To wanda ya yi shi ya kamata a ba wannan mukamin. Ai akwai inda za ai ni'ima ce, to wanda ya yi ni'imar da ya kamata a gano shi. To ba su san shi ba, wasu ba su san shi ba. Na taba ganin hoton mutanen da irin yanayinsu, an yi bidiyon su ana nuna su ga yadda suke. Wai su can ƙasar su, yankin su can lungun duniya suna can, su ba su gano wanda ya kamata a bauta ba sai farji. Allah ya sawaka. Wayansu kuma ba abin da suka gano ya kamata a bauta ma sai shanu. Ga su Allah ya yi su kyawawa, ka gane su maza da matansu shar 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 kamar wani abin da za a lasa inda yake nan. Amma wai su ba su gano Allah ya kamata a bauta ma, su shanu ya kamata a bauta ma. Wai wani bai inda ma ya shigo nan Najeriya ko wani ƙasa, ya ga an ɗoro ma shanu, an ɗauro musu amalanke suna ja, sai faɗi ta kuka sakare. Wai shi ga Allahnsu ana walakanta shi. Sannan akwai wani bidiyo da aka turo na Indiyawa yadda suke hukunta wanda ya ci naman sa a ƙasarsu. Duk wanda ya ci naman sa a cikinsu aka kama shi har ya ci naman sa, to laihin shi ya kai don da ya ci naman Allah. To ya Allah ya bari an ka ci naman shi?
To.
Ai shi ya kamata a hukunta. Da ufa ɗalibu wal matsalu. Wai sai su zo su yi wata buka doguwa ta haki, a yi wani irin ɗaki na haki babu ruhi sama, haki mai yawa, sai a kewaye shi kamar za a yi rumfa, sai a ɗauko su da motar nan irin wanda ke kwasa ƙasa, sai a sa su ciki, sai ta ɗaga can, sai ta zuraro su su haɗo ciki. To sai a kunna mu wannan ɗakin wuta ciki, suna ciki su ƙone. Wannan shine sakamakon wanda ya ci naman sa a wurinsu. Kuma in za a yi musu wannan azaba, za a yi musu wal yashhad azabahuma da'ifatun min al-kafirina, ba kamar da mu'minina ba. Wai sai an tattaro mutanen gari radda za a yi musu wannan hukunci don a san kimar sa, ba ya kamata a ci naman shi. Sai a zo gaban jama'a, taro na ƙasa baki ɗaya, sai a zo a sa su cikin wuta, kowa na gani, don a tauna tsakuwa, a tauna tsakuwa ko don a yata ji tsoro. Abinda Allah ya ce a yi ma wanda ya saba mashi shine suke ma wanda ya saba ma bawa sa wanda bai iya magana. Kuma a zo a yi mai kwalliya, a zo cikin taron nan ga shanu an aji kuma suna kashi, ya an gama sai an kwashe. Kai, wanda ya gane Allah ya gode ma Allah. Allah mun gode maka. Allah ka tabbatar da mu akan sanin ka da aiki da kai. Don haka wannan duk wannan dubara, duk in ka tambaye su masu bautar shanun nan, wai suna da wata hujja da za su kare kansu ta rashin hankali, suna ganin hankali ne, ai sa yana da kaza, ai sa shi yayi kaza, ai shi ke kawo kaza. Sai Allah ce fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku yi ma Allah wani kwatance kwatance, wai har ku je ku bauta ma wani. La taj'alu lahu andadan wa ashbahan wa amsalan, inna Allah ya'lam. Allahu akbar. Allah shi yake sani, shi ya san komi. Wa annahu ya'lamu wa yashhadu annahu la ilaha illa Allah. Allah shi ya san shi kadai ne, ba wani Allah. Duk dubara da za ka kawo ka tabbatar da bauta ga wani Allah jahilci ne. Allah shi ya sani. Wa antum la ta'lamun, ku ba ku san komai ba. Kun san ma yadda aka yi ku ba da Allah ya gaya muku ba. Don haka kar ku kawo ma Allah wani kwatance kwatance, ku laɓe gare shi kuna bauta ma wani. Wa antum bi jahalikum tushrikuna bihi gaira, cikin jahilcin ku ne kuke bauta ma wani wanda ba shi ba. Alhamdulillah, yau sai na ga wani posting cewa wata babba cikin manyan mata na Indiya, wani yanki na ƙasar Indiya, wadda ke cutar da musulunci da musulmai, tana tsananin faɗa da musulmai, ba ta son musulunci, ba ta son musulmai. Yanzu Allah ya shirye ta, ta musulunta. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ta ce ita ta yi zauna ta yi tunani, wai wani lokaci can sai ta koma gehe ita kadai, bayan ta yi cin mutuncin, ta yi waɗan, ta yi zubar da jini wanda za ta zubar, kawai wata rana sai ta je ta yi ta tunani, a'a, wai me yasa ba ni son mutanen nan? Saboda kawai ta tashi ƙasar su ba a san wani addini ba, sai ga su musulunci ya tsira. To ita ko tana ganin kare addinin ƙasar su ne.
Sai tana ta wannan bala'i da musulunci da musulmai, amma kuma sai abin na damunta wani lokaci. Shine sai ta samu Qur'ani a ɓoye, kowa bai sani ba. Mai fasa subhanahu wata'ala ya sa mata imani. An ce ta kai ziyara ƙasar Saudiya ne, daga nan shikenan sai ta yi kira ga mutane, ta ce a dinga karatun Qur'ani. Musulmi, ta yi kira ga musulmai kai, ta ce musulmai su yaɗa Qur'ani cikin mutanen duniya. Qur'ani gaba ɗaya gaskiya ne, babu abin da ke cikin ba gaskiya ba. Muna fatan Allah ya tabbatar da ita kuma ya sa ta zama sanadin dawowar da yawa, ta yi hali na irin su Khalid bin Walid. Kasan sun yi faɗa da musulunci matuƙa, shi ya jagoranci aka ci musulmi a yaƙin Uhudu, wanda yake ba a samu wata nasara a kan musulmai ba wancan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yaƙin Uhudu. To da yan musulunta ya ce ai duk ɓannar da yawa musulunci sai ya biya, ya an ci riba. Saboda haka ya zama Saifullahi al-Masalul, ya fuskanci kafirci da kafirai. Aiko sai da aka ci riba da ribibi mai yawa. Allah gafarta musu, ya haɗa musu cikin rahamarsa. To yanzu haka irin wannan in ta juyo akan barna, insha Allah za ta yi izala mai yawa, izalatul kufri wa iqamatul tauhid. Za ta kawar da shirka, ta tabbatar da tauhidi insha Allah. Allah ƙara mana irin su. To sai Allah ya ce:
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Bayan Allah ya ce kada a kawo mashi wasu kwatance-kwatance a kamanta shi da bayi, to shi kuma zai kawo misali. Shi ya cancanta, dama ya ce shi ya sani ko? To wanda ya sani ya kamata ya bada misali ko wanda bai sani ba? Wanda ya sani. Don haka ya ce su rufe baki, ba su da magana. Inda ya batun kare bautar wani Allah ne, ba su da magana. Wallahu ya alam wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san wanda ya kamata a bauta ma, ku ba ku sani ba, don haka yake karantar da ku. Sai ya buga misali, ya ce daraballahu masalan abdan mamlukan. Ga wani misali, Allah ya buga misali da wani bawa wanda aka mallake shi, la ya kadiru ala shay'in, wanda bai iya komi. Shi gashi bawa ƙarƙashin wani, komi bai iya yi. Wa man razaqnahu minna rizqan hasana, da shi da wanda mun ka azurta shi da arziki mai kyau. Ka san arzikin akwai mai kyau, akwai mara kyau. A arziki mai kyau, wani irin arziki ne mai kyau? Allah ce fa huwa yunfiqu minhu, yana sakewa, yana sake arzikin nan ga bayan Allah, yana sake ma hanyar da ya kamata, sirran wa jahara, asiri da ɓoye. Ko ina ya ga inda ya kamata ya bayar, ko mutane sun sani, ko inda mutane ba sani ba, ko inda ya sani, ko inda bai sani ba, in dai Allah ya ce a yi, to can zai kai dukiyarsa. Da shi da wancan da mutumin da yake bawa, shi bai mallaki kanshi ba, kuma shi bai iya komi, bai ma iya ci da kanshi, balle ya ci da wani. Shi ko wannan mutum gashi da kuɗi, kuɗin masu albarka, yana samuwa ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau, ya yi abin da Allah ke so da su. Hal yastawun? Suna zama daidai? Ba su zama daidai har abada. Duk mai hankali bai cewa duk ɗaya suke. Ko mahaukaci ya duba, insha Allah sai ya yi hankali tsakanin nan ya ce ba ɗaya suke ba. Ai ko mahaukaci ya san mai kyautata mutane, yana gane mai kyautata mashi wani lokaci. To saboda haka Allah ya ce hal yastawun, za su iya zama daidai da wannan da bai da komi, an mallake shi kuma bai iya komi, da wannan da ya mallaki abubuwa, gashi da dukiya kuma yana sarrafa ta yadda ya kamata? Ba su zama daidai. Sai ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah tunda an gane cewa ba daidai suke ba. To yanzu me ake son mu gane? Ya ce alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. A'a, sai da inda matsala take, da yawa daga cikin waɗanda ba su aiki da wannan misalin su ko ba su sani. Kamar yadda ya siffanta su da jahilci, suna nan ga jahilcin su, ko an ba su wannan misalin ba su ganewa. Wane ne misalin wannan bawan da bai da komi, bai iya komi? Gunki. An fahimta ko? Gumakan da ake bauta ma su ne ba su iya komi. La ya kadiru ala shay'in, shi mamlukan ne, Gunki, duk inda gunki yake, gunkin waye? Gunkin mai shi ne. Kaga ba shi kan shi ba. Sannan kuma la yaqdiru ala shay'in, bai iya komi, bai magana, bai iya taimako, bai iya ci da kansa, bai iya ci da mai shi, bai ko share gida, ko inda aka aje shi bai iya sharewa, shi ma sai an goggoge mai kura. To shi waye misali na biyu wancan mai arziki? Shi Allah kansa subhanahu wata'ala, shi da ya halicci bayi, yake ruwan sama, ya hidda shuka, ya ba da lahiya, ya ba da kaza, ya ba da kaza. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله.
Yanzu wanda yake da wannan arziki, Allah da ke da wannan arziki, yake komi, yake ba kowa, tun da ya halicci halittu yake ba da arziki, bai taɓa ragewa, arzikin shi bai rage ba. Yanzu ana daidaita shi da wancan gunki? Hal yastawun? Ba su daidai. Jama'a, gaskiya ta bayyana ko bata bayyana ba? To in ko ta bayyana sai mu ce mi? Alhamdulillah. Bal aktharuhum la ya'lamun. Shine Allah da ya faɗi abin da yake bayyananne, duk wanda ya ji wannan zai gane lalle Allah da gumaka da duk wanda ake bauta ba daidai suke ba. Sai ce to alhamdulillah, yanzu gaskiya ta bayyana, kowa ya je abin da ya gane. Amma jahilai wanda ba su san Allah nan ba ko ba su karanta Qur'ani ba, su suna can ba su ma ji wannan misalin ba. Allah shi kare mu daga jahilci. Babban jahilci na koli shine rashin sanin Allah. Kaga mutum yana ta binciken halittun Allah, ya yi binciken tsiri kaza, ya yi binciken dabbobi kaza, ya yi binciken halitta kaza, ya gano amfanin abinci iri kaza, yana taimakon jikin ɗan adam, yana kare garkuwa, yana ƙara jini, yana rage, yana yaƙin ƙwayoyin cuta. Duk ya gama wannan, amma bai san wanda ya yi wannan abincin ba, bai san haƙƙin wanda ya abincin nan me ya kamata a mishi, bai sani ba. Ya ci, ya sha, ya ƙoshi, ya ci wanda zai ƙara mai lahiya, amma kuma bai san ana sai ya samu lahiyar da ya bauta ma Allah ba ne. Sai ya samu lahiya ya je ya kama shirme, yana aikin banza. Kaga wannan ilimi bai mishi amfani ba. Ya kamata da ka gano wannan abun na kaza yana kaza, sai ka gano a'a, waye ya yi muna wannan ni'ima? Allah. To me yake so mu yi? Mu bauta mai shi kaɗai, ba da shirka ba. Mu bi annabin sama, yi tsarin ibadar da ya zo da ita, ba da bid'a ba. Mu koyi mu'amalar manzo sallallahu alaihi wasallam, mu daina zalunci. Ce to alhamdulillah, na gane, to shikenan sai zan yi haka. Allah ka taimake mu da haka. To sai Allah ya ce wa daraballahu masalan.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
Wa daraballahu masalan, Allah kuma ya sanya wani misali, yana da kama da wancan. Wancan an yi misali da abdan mamlukan, bawa wanda aka mallaka, da mutum mai yancin kan shiga arziki ga albarka. Ba haka aka yi ba? To yanzu kuma ce wa daraballahu masalan, Allah kuma ya sanya wani misali na biyu. Shi ko wannan misali rajulaini, mutum biyu ne, kamar ga mutum biyu nan, mazaje guda biyu, amma ahaduhuma abkam, ɗayan su bebe ne, bai da baki. Mutum ne ga komi da komi Allah ya shi na siffar mutum, amma Allah ya shi bebe, bai iya magana. La ya qadiru ala shay'i, kun bai iya aikata komi. Ana samun irin su ko babu? Zai ga mutum mai lahiya ya haihi wanda bai da lahiya, yaro ne gashi ne ya taso, bai ji, bai iya magana. Ni dai na san wani cikin wanda na sani can a garin namu, gashi nan bai iya magana kuma bai iya yin komi a gida. La ya qadiru ala shay'in, ko ce wani ba aiki shi shi dai ga yanan Allah ya ba ku shi, sai dai ku yi haƙuri kawai. Wa huwa kallun ala maulahu, kuma gashi ya zama nauyi ga mai gidan shi, ma'ana uban shi, ko wanda aka ba shi riƙon shi, ko wanda ya gaji riƙon shi, wanda yake ƙarƙashin sa, ya zama mashi nauyi. Shi dai irin wannan kawai sai dai ka yi ta ci da shi don ka samu lada, amma ba wani hope da ake da shi a kansa, ba wani guri da ake tunanin nan gaba zai iya yi ma kansa, zai iya taimaka min ga yarana, ko zai iya yin kaza, zai iya a babu wani tunani da ake a kan shi. Shi dai nauyi ne kawai a ɗauka a ci gaba da kula da shi. Mun ji wannan ɗaya kenan ko? Ya ce aina ma yi wa jihu, duk inda mai gidansa ko uban nashi ya tura shi, La ya'ti bi khair, bai iya dawowa da alheri. Duk inda ya hita sai dai ya dawo maka yana kuka, wa ya buge ka? Oh, bai iya magana, bai ma iya faɗin ga wanda ya buge shi, balle a kwato bai haƙƙin shi. Komi aka yi shi dai ga yanan dai. Duk inda aka tura shi bai iya komi. In ka tura shi ce wane shirme zai yi maka. In ka tura shi ya kawar da kaya, ya ɗauki wani abin da bai kamata a haɗe ba a haɗe, abin da ya kamata a raba a haɗe kuma ya raba. Ka gani bai da amfani dai ga rayuwarsa gare ku. La yati bi khair. Hal yastawi, shin irin wannan mutum yana zama daidai? Huwa shi irin wannan, wa man ya amuru bil adl, da wanda ke umarni da adalci, yana zama daidai da mutumin da yake shi ko gashi ya tashi lahiyayye, ya yi ilimi, ya yi hankali, ya zama mutumin mutane, har yana cewa mutane ku yi kaza shine mai kyau, ku bar kaza shine mara kyau? Yana zama daidai da wancan beben da bai iya komi? Wa huwa ala siratin mustaqim, kuma gashi bisa hanyar ƙwarai, ga tauhidi, ga sunna, ga mu'amala mai kyau. Suna zama daidai? Ba su zama daidai. To wannan ma misali ne Allah ya bayar gawa ga irin dai za a koma can din, gumakan dai ne su ne. Wato daraba Allahu masalan rajulain ahaduhuma abukamu la yaqdiru, shine dai beben gunki, shine beben bai da baki, shine kurma bai ji, shine gurgu bai da kafa, shine kuturu bai da hannu, shine miskini bai iya motsawa, shine bai iya ci da kanshi balle ya ci da mai gidansu. Shin amfani me yake mai shi? Aina ma yawajjahu la ya'ti bi khair. Duk inda aka tura shi bai zuwa da alheri. Ana ma iya aikin shi ya so wani abu, ba inda zai je wani abu. Kaga dai gunkin ne ke da wannan sifa na wancan mutumin. To wane ne shi ko yake umarni da adalci kuma yana kan hanyar daidai? Shi Allah subhanahu wataala. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah ke umarni da adalci, duk wani adalci Allah shi ke umarni da shi. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Kuma waccan aya ta suratul Hud ta tabbatar da cewa Allah yana kan hanya ta ƙwarai, don Allah la ya'muru bil fahsha. Babu abin da Allah zai ce a yi ka cin mashi akwai matsala ga abin nan. Ba abin da Allah zai ce a bari ka cimma abin nan alheri ne. Duk abin da ya hana sharri ne. Duk abin da ya ce a yi alheri ne, ko dai alheri zalla ko alherin ya fi sharrin yawa. Abin da duk ya hana ko dai duka sharri ne ko sharrin ya fi alherin yawa. Saboda haka Allah bai daidai da wayannan gumakan har abada. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ana nuna kuma lokaci yayi, sai mu kwana nan akan wannan. Muna fata Allah ya ƙara mana fahimta mai kyau ga Allah, mu san shi mu bi shi, ya kare mu daga bata da son zuciya da bin talalaɓiyar shaidan. Barakallahu li wa lakum wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah. A tafsirin Alkur'ani mai girma kenan wanda muka saurara daga manyan malamanmu, wato Sheikh Aliyu Muhammad Sani a Adarawa, tare da babban alarammanmu Hafiz Idris Abdulrahman Gashuwa. Da fatan Allah ya saka ma manyan malamanmu da alkhairi. Kuma Allah ya bamu a ladar da ke ciki na sauraron da muka yi. Allah ya bamu ikon fahimta abin da aka karanta shi mu kuma mu yi aiki da shi. Allah ka tsare mu daga aikin shirka da kuma a bautar dagut, wato bautar gumaka. Daidai wannan gaba yanzu za ni kira Malam a Sheikh Abakar Mai Idigami domin ya rufe muna da addu'a. Malam, to akwai sako ga marayu ya sai ba addu'a.
A'a.
To akwai asusun marayu dai har yanzu a buɗe yake, kuma wuri yana kasancewa yana kurewa. Ana son ya duk ɗiyan waɗanda uwayen suke raye suka samu sukuni suka yi wacaka ga sallah, to su ma marayu ana son su kasance a haka. Saboda hakan ga mutane sai a yi ƙoƙari a kawo taimako fi sabilillahi.
A ci gaba da ƙoƙari kenan.
A ci gaba da ƙoƙari ana yi, to a ci gaba da ƙoƙarin kuma har zuwa bayan ma a lokacin sallah. Da yake kun san akwai abin tsari kala kala, tsari na ilimi.
Eh, akwai
Muna da 'yan makaranta waɗanda suna a makarantu zazzaune.
Masha Allah.
Kuma wannan kwamiti shi ke ɗauke da nauyin su. To abin yana wucewa har gaban sallah.
Wannan shi abin da muke ciki.
Allah taimaka, Allah taimaka. Amin, amin.
Musulmi mu yi salati ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka yi mana makaranci na alheri, ya Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika mana da imani. Ya Allah ka san bukatocin mu, Allah ka biya mana don girman zatin ka mai tsarki. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da masu ɗaukaka musulunci. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da masu ɗaukaka musulunci.
Ya addu'a gidan rediyon da muka
Ya Allah, don girman zatin ka mai tsarki, Allah ka san halin da muke ƙasar ga. Ya Allah ka biya mana bukatocin mu. Allah, duk abin da ba mu da iko Allah ka sani. Allah ka dan maga isin mu, Allah ka dan maga isin mu, Allah ka yi mana tsaye da al'amuran mu. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah dan girman zatin ka mai tsarki, akwai ɗaya daga cikin gidajen rediyon mu waɗanda ke yaɗa sunnan Annabi Muhammad alaihi wasallama, wani ibtila'i ya same su na gobara, kuma babu shakka wannan gidan rediyon nan jihar Sokoto mun san irin gudunmuwar da ya bai akan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin gaba ɗaya, musamman kuma ga wanda ma a cikin gidan rediyon mun san shi, mun san matsayi ne a cikin addinin Allah, a sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga saman ƙungiya har ƙasa gaba ɗaya.
sallallahu
Don haka Allah shi mai musu da alheri.
Amin.
Allah shi mai musu da alheri.
Amin.
Allah a ƙara yawaita mana irin waɗannan gidaje masu taimakon sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka musu kariya. Allah ka musu kariya. Allah ka musu kariya. Allah ka yi tarbiyyar ƴaƴanmu. Ya Allah ka gafarta ma uwayenmu maza da mata, ka gafarta ma kakanninmu maza da mata. Ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ƙasarmu ya Allah, ka yi mana tsaye, ka yi mana tsaye gare ta, ka san mana abin da ba mu da iko gare shi. Ya Allah, ka san buƙatocin mu gaba ɗaya, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana, Allah ka tuha mana asiri, Allah ka tuha mana asiri duniya da lahira, Allah ka tuha mana asiri duniya da lahira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.